Gwamnati ta faɗi yadda za a hana dala tashi kan Naira. Ministan Kuɗin Najeriya Wale Edun ya yi magana kan yadda dalar Amurka ke ci gaba da haurawa kan Naira a kasuwar 'yan canji a faɗin duniya. An ruwaito cewa Wale ya yi bayani ne yayin wani taro a birnin Washington DC na ƙasar Amurka da Bankin Duniya da IMF suka shirya. Ministan Kuɗi ya faɗi hanyar da za a bi a Najeriya wajen ganin darajar Naira ba ta ci gaba da yin ƙasa ba a kasuwar canji. Ministan Kuɗin Najeriya ya koka kan yadda darajar Naira ke ci gaba da faɗuwa a Najeriya. Ministan Kuɗin Najeriya ya koka kan yadda darajar Naira ke ci gaba da faɗuwa a duniya. Ya bayyana matakin da za a ɗauka a gwamnatance domin farfaɗo da darajar Naira a faɗin duniya. Premium Times ta wallafa cewa tun a watan Fabrairu bankin CBN ke nuna fargabar ci gaba da tashin dala a kan Naira. Minista ya koka kan tashin dala. Ministan Kuɗi ya nuna damuwa kan yadda ake ci gaba da samun tashin dala a kan Naira. Ya ce daga cikin abubuwan da suke kawo tashin dala akwai tsarin da ake bi wajen rarraba harajin FAAC ga jihohi da ƙananan hukumomi. Yadda za a hana dala tashi a Najeriya. Yayin tattaunawa da 'yan jarida, ya bayyana cewa Najeriya ƙasa ce mai arzikin man fetur da ake sayarwa a ƙasashen duniya. Business Day ta wallafa cewa ministan ya ce idan Najeriya ta ƙara adadin man fetur da take haƙowa, za ta magance matsalar tashin dala. Idan muka ƙara adadin albarkatun man fetur da muke haƙowa, za mu huta da buƙatar dala sosai, wanda hakan zai rage mana farashi. Taron da Ministan Kuɗin Najeriya ya je Amurka. Ministan Kuɗin Najeriya ya je Amurka ne domin taron ƙasashe masu tasowa na G24 saboda tattauna lamuran tattalin arziki. Ministoci da gwamnonin ƙasashen G24 da jami'an gwamnati ne suka halarci taron wannan shekarar da aka yi a birnin Washington DC.